Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. A yau za mu shiga wani sabon littafi mai suna Hali Zanen Dutse na Sarkin Musulmi Sir Abubakar CMG KBE GBE. Wannan littafi ma an fara buga shi ne a 1966. A cikin littafin da farko akwai gabatarwa, inda aka ce wannan ɗan littafi saƙo ne daga Amirul Muminin na Sarkin Musulmi Sir Abubakar CMG KBE GBE zuwa ga dukkan almajirai da ɗalibai na makarantun Arewa. Kai ba ɗalibai da almajirai kaɗai ba, har ma da wanda duk yake neman ya ƙaru cikin wannan fanni na tarbiyya. Amma ya kamata ku sani, wannan littafi asalinsa wani shehun malami ne na Masar wanda ake kira Sidi Muhammad, shi ya rubuta shi da Larabci kuma ya sa masa suna, wato Ado da Kwaɗaitarwa cikin Maganar Reno da Gyaran Hali. To lokacin da gwamnan Kaduna ke mulki, wato Sir Brian Sherwood Smith mai wandon ƙarfe, aka ga ya kamata a wannan ƙasa ta Arewa a kafa majalisa wadda za a danka alhakin samun dabaru da hanyoyi na ɗaukaka ilimin Musulunci akan hanyar Musuluncin. Aka yi shawara, aka zaɓi waɗannan mutane, aka danka musu wannan aiki, wato da Sarkin Zazzau da babban baturen makarantu na Arewa da Sarkin Katsina da Sarkin Misau da Wazirin Sakkwato da Ciroman Kano da Malam Muhammadu Ɗanburan na Muri da Alhaji Abubakar Imam na Zaria da Malam Aminu Zaria na makarantar ilimin Arabiya ta Kano da dukkan ministocin Arewa. Majalisar dai ta yi taro a Kaduna har ta fara buɗe aikawa da waɗansu ɗalibai zuwa ƙasar Sudan ƙaro ilimi. Kuma saboda wannan aiki, a cikin taron ne Malam Aliyu Makaman Bidda, kuma ministan ilimi, ya kawo wannan littafi na Larabci ya raba majalisar su duba su gani ko zai yi amfani a juye shi don almajirai da ɗalibai na ƙasar nan. Dama kafin ya kawo shi ya riga ya sa Malam Aminu Zaria na makarantar ilimin Arabiya ta Kano ya juye shi kalma da kalma zuwa Hausa. To da majalisar nan ta karanta, sai ta ga yadda Malam Aminu ya aikin nan ba zai yiwu a buga shi haka nan ba. Saboda haka majalisar ta danka aikin a hannun Alhaji Abubakar Imam, ta umarce shi da ya sake daidaita shi yadda zai ƙara bayar da sha'awa da sauƙin fahimta ga almajirai da ɗalibai na Najeriya ta Arewa har ma da al'umma baki ɗaya. Da Alhaji Abubakar Imam ya ƙare, ni shugaban wannan majalisa na roƙi mai girma Sarkin Musulmi da ya bi wannan littafi ya gani in ya dace da ƙasar nan. In ya ga ya dace, na roƙe shi sadar da shi ga ɗaliban Arewa. Da ni da dukkan waɗanda ke cikin wannan majalisa mun yi murna da karɓa Sarkin Musulmi. Allah ya sa mu akan salama, ya ba 'ya'yanmu 'ya'yan ƙasar nan ilimi wanda zai amfane su kuma ya amfani al'ummar ƙasar nan baki ɗaya. To almajirai da ɗalibai na Arewa, ku saurari Sarkin Musulmi. Ni ne naku mai gabatarwa, Malam Jafar Sarkin Zazzau. To mawallafin ya fara da cewa, bayan gaisuwa da fatan alheri, na yi niyyar isar da wannan saƙo a gare ku, ina mai fara da sunan Allah mai kyauta a duniya, mai jin ƙai a lahira. Bayan godiya ga Allah, ina kuma mai roƙon tsira da aminci ga fiyayyen annaba Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A cikin fannonin ilimi, wannan fanni da zan bi na tarbiyyar ƙananan yara ba ƙarami ba ne. Babban aiki ne ga iyaye da malamai da dukkan makiyaya su saba wa yara da gane abin da ke cutar da su da wanda ke amfanar da su. Saboda haka ina fata wannan saƙo ya zama mai amfani cikin hanyarsa. Da wannan muƙaddima zan buɗe wannan saƙo. Ina mai godiya ga majalisar nan ta taimakon addinin Musulunci, kuma ina mai yabo ga Alhaji Abubakar Imam da Malam Aminu Zaria kan wannan babban taimako da suka yi. To ‘ya'yana, ku saurari saƙon nan nawa zuwa gare ku. Za mu fara da zaman mutum. Mutum Allah ya halicce shi ba da nufin ya zauna shi kaɗai ba. A'a, tilas ne mutum ya gamu da waɗansu mutane ya cuɗanya da su, su yi cuɗanya da shi. Zaman duniya kenan, cuɗan nan cuɗe ka. Mutum shi kaɗai ba zai iya da abubuwan da suka wajaba a kansa ba don kiyaye rayuwarsa. Mutum shi kaɗai ba ya iya samun dukkan abubuwan nan na jin daɗin zaman duniya waɗanda aka halatta masa ya samu in yi aiki da hankalinsa. In ka dubi tuwon da ka ci da kuma rigar da kake sawa, sai ka ga baka same su ba sai bayan da mutane da yawa suka yi aiki don tabbatar da su. Laumar tuwon da ka ci bata faɗo hannunka ba sai bayan da manoma suka shuka hatsin suka girbe, mata suka cashe, suka sheƙe, suka niƙa, suka tuƙa. Haka kuma rigarka ba haka ta taho maka daga sama ba. A'a, manoma ne suka fara shuka auduga, aka kaɗa ta, aka saƙa zaren, sa'an nan aka ɗinka maka rigar. Kaga wato sai da manoma da masu kaɗi da masaƙa da maɗinka suka haɗa kai, sa'an nan ka samu rigar nan da kake sawa. Ashe tun da yake haka ne ake samun laumar sawa a baka da rigar sawa a wuya, ya kuma labarin sauran abubuwa waɗanda sai tare da su ne rayuwa za ta yi daɗi? Ka sani a gare ka ya kai mutum, mutane sun kasu kashi uku.
Da farko akwai mutane waɗanda suke gaba da kai ga daraja da hankali da nagarta da ladabi. Su ne misalin mahaifanka da malamanka da shugabanninka. Bayan su kuma akwai waɗansu mutane waɗanda darajar ku take ɗaya. Su ne kamar 'yan uwanka maza, mata da abokanka da abokan zamanka. Kashi na uku su ne na mutane waɗanda ke baya da kai ga sani da daraja. To bari mu ƙara bayanin irin mutanen da muka ce suna gaba da kai. Sai mu fara da uwa. Hausawa sukan ce uwa mafi uba ko da uban ya zama sarki. Ka tuna da wahalar da mahaifiyarka ta sha game da kulawa da kai wurin ɗaukar ka tun kana ciki wata 9 kafin ta haife ka. Ka tuna da wahalar da mahaifiyarka ta sha wurin naƙuda haihuwarka da wahalar da ta sha wurin goyonka tun kana jinjiri. Ka tuna da wahalar da ta sha wajen shekaru 2 kafin ta kai ga yaye ka. Ka tuna fa banda shayar da kai nono da goyonka da ma wanka da ɗinka maka tufafi da wanke su, ita ce ma fa ke tsaye ga kiyaye lafiyarka. Da ka ce sai ta zaburo ta ga me ya same ka, domin tsananin tausayinka da take ba ta so ta ji ko ta ga wani abu wanda zai tayar maka da hankali har kai kuka. Ba shakka idan dai kai ɗa ne mai albarka mai neman albarka, tilas ne ka nuna biyayya da kyautatawa gare ta. Tilas ne ka ba da ƙoƙari da kula da mayar da hankali ga aikata dukkan abin da zai faranta mata rai. Ka so ta, ka yarda da nasiharta, kada ka yarda ka wahalar da ita ko ka ɓata mata zuciya. A cikin hadisan Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, an rawaito cewa wani mutum ya zo wurin Annabi ya ce masa, ya manzon Allah, wane ne ya fi cancantan kyautata gare shi? Manzon Allah ya karɓa masa ya ce mahaifiyarka. Mutumin ne ya sake cewa to daga ita sai wa? Annabi ya ce sai mahaifiyarka. Mutumin ya sake cewa to daga ita sai wa? Annabi ya ce sai mahaifiyarka. Mutumin nan bai ban magana ba ya sake cewa to daga ita sai wa? A nan ne Annabi ya ce daga ita sai mahaifinka. Ku lura, sai bayan da Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ambaci mahaifiya sau uku, sa'an nan ya kai ga ambatan mahaifi. Ba nan kaɗai ba, har a cikin Alkur'ani maɗaukakin sarki Allah ya umarni da dama na kyautata iyaye. A ji tausayinsu idan sun tsufa, kada a ƙosa da su balle har a kai ga yi musu wata kalma ta ƙosawa. To bayan uwa sai uba. Ya kai ɗana, ka lura tun lokacin ƙuruciyarka mahaifinka yake kula da sha'aninka. Yana tashi tsaye akan halayenka kamar nema maka abinci da abin sha da tufa da koya maka ilimi da sauran abubuwan da suka kama ka. Abin da zai zauna a ranka shine ka fa sani tun kana kan tsimman goyo irin wahalce-wahalce masu tsanani da mahaifinka ya sha wajen renonka ba kaɗan ba ne. Kuma ka sani mahaifinka shine dalilin samuwarka cikin wannan duniya. Idan dai kai ɗa ne mai albarka, to baka da nayi sai nuna soyayya da girmama da taimako ga wannan mutum mahaifinka wanda ya sha matuƙar wahala wurin kiyaye ka tun kana goye. Idan kai ɗa ne mai albarka, sai ka riƙa bin wa'azozi da uban nan naka yake maka cikin dukkan al'amuran da za su amfane ka su ɗaukaka ka, kamar su haddace karatunka da kyautata halayenka da ladabi da cikan mutunci da tafiya cikin karsashi da tausayi. Ka saba kanka da aikata abu mai kyawu tun kana yaro don ya kafa a ranka lokacin manyantakarka. Ka girmama mahaifinka, ka so shi har cikin zuciyarka. Ka bar son jayayya da mahaifinka ko ta da hankalinsa. In kana son albarka, to ka sani albarka tana nan ga biyayya ga iyaye da tausayinsu da taimakonsu da aikata dukkan abin da zai faranta musu rai. Ku sani ya ku ‘ya'yana, da sarki Allah ya halicci ‘yan adam bai bar su haka ba a watse ba makiyaya. A'a, da Allah ya halicci ‘yan adam sai kuma ya ba su basira. Su da kansu suna zaɓen waɗansu mutane suna sa musu aikin shugabanci. A taƙaice babban aikin shugaba shine iyakar ƙoƙarinsa ya samo wa jama'ar da yake shugabanta lafiya da zama lafiya. Su shugabanni su ne waɗanda ake taimakon addini ta kansu. Su ne waɗanda tabbatar da shari'a ke kansu. A hana kisan kai da sata da fashi. Ta hanyar su ne ake bi a hana zalunci, a tabbatar da wajibai, a yi makarantu don watsa ilimi da tarbiyya, a yi asibitoci don kiyaye lafiyar jama'a. Su shugabanni ta kansu ne ake bi a samu yin hanyoyi da kadarkai da kasuwanni da kyautata sana'o'i duka don kawo arziki ga jama'a. Su shugabanni ta kansu ne ake bi a shirya rundunonin yaƙi don tsaron kai da tabbatar da zaman lafiya ba domin jawo fitina ba. Na hore ku da ku yi biyayya ga shugabanni irin biyayyar da sarki Allah ya ce ai musu. Wannan horo na biyayya ga shugaba ba na ba ne, horo ne na maɗaukakin sarki Allah. Shi ne ya horo da abishi abu manzanninsa, a bayansa kuma ya yi umarni da abu shugabanni. Ya ‘ya'yana, ku yi taimako iyakar ƙarfinku wajen dukkan abin da zai amfani jama'a baki ɗaya.
'Ya'yana, ku ba da ƙoƙari tare da su shugabanni cikin dukkan abin da zai kyautata al'adu, ya yalwata hanyoyin noma da na ciniki da na sana'o'i, musamman ma wurin aikin duk da zai kawo lafiya da zama lafiya ga jama'a ku. Akan misalin da na baya a baya, to ku sani bayan shugabanni sai malamanku. Malamanku su ne waɗanda suka tsamo ku daga masifar duhun jahilci suka jefa ku cikin hasken ilimi. Su ne suka jefa abubuwan da suka mayar da ku mutane cikakku masu daraja cikin zuciyarku. Malamanku su suka sanar da ku haƙoƙin da ke kanku da abubuwan da suka zama tilas a gare ku, da waɗanda za su amfane ku su amfani waninku. Malamanku su suka hore ku da a bar yin abubuwan da ke kawo wulaƙanci, ku karkata ga abubuwan da ke kawo darajoji. Ta haka mutane duka za su so ku, su riƙa ɗaukar ku da daraja. Tunda abin haka yake, ashe ku malaman nan naku tilas ne ku girmama su, ku ba su daraja. In kun zauna gaban su, ku nuna ladabi, ku mai da hankalinku gare su, ku kasa kunne ku ji maganar su, ku lura da nasihohin su, ku yi aiki da dukkan abin da suka nuna muku, ku nuna ƙasƙantar da kai a gare su. Ku ƙudura kyakkyawan niyya game da su, ku ji maganar su, ku bi umarnin su, ku yi ƙoƙari cikin koyo, ku lura da abin da za ku faɗa tun kafin ku yi magana. Ku nisanci abin da zai ɗauke hankalinku na game da sha'anin duniya don ku rayu irin rayuwar malamai ba rayuwar jahilai ba. Da farkon jawabi na zuwa gare ku na gaya muku mutane sun kasu kashi uku. Na farko waɗanda suka fi ku, na biyu waɗanda kuke daidai, na uku waɗanda kuka fi. Na gama ba ku bayanan yadda za ku zauna da waɗanda suka fi ku, yanzu kuma zan shiga bayanin yadda za ku zauna da waɗanda suke daidai da ku, su ne ‘yan uwa da abokai. Su ‘yan uwa da abokai lallai ne ku nuna musu soyayya koyaushe, ku kula da abotarsu, ku yi musu ladabi, wato ku nuna tausayi a gare su, ku yi ƙoƙarin tabbatar da soyayyarsu ta nuna kyawawan halayenku da rashin tsananin kojin mu'amala da su. Ku nisanci cutar ‘yan uwanku da abokanku, ku nisanci musu ƙarya, ku nisanci yaudararsu, ku nisanci ha'intarsu, ku nisanci munafuntarsu, ku nisanci musu alƙawari kuna saɓawa. A baya mun yi muku gargaɗi mai tsawo akan irin abubuwan da suka kamata ku nisanta kanku da su, da irin waɗanda suka kamata ku kusanta kanku da su. Hasali dai abin da kowane uba da kowace uwa suke so su gani ga ɗansu ko ‘yarsu shine ya tashi da halayen kirki. Suna so ya tashi yadda zama da shi zai zama rahama ga dukkan wanda ya tara zama da shi. Lalataccen ɗa shi ne wanda baya jin umarnin Allah, balle na iyayensa, balle na shugabanninsa. Shi ne wanda zama da shi yake zama masifa ga dukkan wanda zama da shi ya haɗa su. Sai mu roƙi Allah ya tsare mu daga sharrin lalataccen ɗa ko lalataccen ‘ya. Magana da muka faɗo a kanta ita ce ta halayen kirki. Halayen kirki su ne ɗabi'o'i masu kyawu waɗanda za su karɓu ga maɗaukakin sarki Allah da manzansa da dukkan mutane masu hankali. Halin kirki shine fiyayyen kyauta wadda sarki Allah ke baiwa ɗan adam. Sarki Allah bai baiwa ɗan adam wani abu ba wanda za a ce ya fi hankali da halin kirki daraja a gare shi, shi ɗan adam ɗin. Su biyun na hankali da halin kirki su ne ran ɗa. Da ɗaya rasa hankali da halin kirki, gara ya rasa ransa. Da ya ta rasa hankali da halin kirki, gara ta rasa ranta. To ku ‘ya'yana, ku saurari wannan jawabi nawa, kuma Allah ya muku albarka. Ku sani shi halin kirki da nake maganarsa a yanzu itace ne guda ɗaya, amma yana da rassa da yawa. Amma daga cikin rassansa masu yawa ina so a taƙaice in ba ku bayanin rassa 10 cikin wannan ɗan jawabi nawa da nake roƙon Allah ya sa ya amfane ku, ku ‘ya'ya masu albarka kuma masu neman albarka. Ga rassan guda 10 da nake so in ba ku bayani a kansu: gaskiya, kyan ɗabi'a, kunya, haƙuri, zama da masu hankali, shawara, ɓoye sirri, mutunci, son mahaifa, barin girman kai da jin kai. Kun ji 10 ta cika. A yanzu zan bi muku su ɗaiɗai don ƙara ba ku bayani ko kowa ya fahimci abin da nake nufi. Abin da ake kira gaskiya ita ce ba da labarin abu akan halin da yake. Addini ya yi umarni a yi ta, ita gaskiya ɗin. Abubuwan da ke sa faɗa gaskiya su ne hankali, mutunci da son yabo. Babu wata daraja da tafi gaskiya kyau, ba ɗabi'ar da tafi ta cika, ba kyautar da tafi ta ɗaukaka, ba jin ƙan da ya fi ta nuna tausayi. Allah Maɗaukakin sarki ya umarci ‘yan adam da su riƙa faɗar gaskiya. Ba shakka gaskiyar shugabannin addinin musulunci da suke cewa babu abin da yake in kai tunaninsa za ka gani ya fi ƙarya zama nesa da mutunci. Ƙarya wadda kowa ya sani babu wani alheri a cikinta ta fi komai nisanta mutum daga haske. Dukkan ɗa mai albarka kuma mai neman albarka wajibi ne ya shahara ga faɗar gaskiya. Idan aka tambaye ka wani abu, Wanda baka iya tunawa da shi sosai ba, ya kamata tun kafin kai magana sai ka lura, ka natsu, sa'an nan ka ba da amsa da irin abin da ka sani. Kada ka ƙara, kada ka rage. Idan kana shakka cikin wannan al'amari wanda kake son ba da labarinsa, to kada ka yi magana da alamar tabbatarwa ko ta sakankancewa. A sai ka ba da labarin nan a kama wadda za ta nuna rashin tabbatarwa ka da shi a fili. Ta haka ko kuskure ya abu, za a lura da cewa dama da za ka ba da labarin ka nuna baka tabbatar da shi ba. To haka ka tsira da a dube ka akan maƙaryaci. Domin ko ita ƙarya tana daga cikin abubuwa mafi muni da ke jawo ƙasƙanci. Ka nisance ta, idan ba haka ba cutar ta zai shafe ka, aibanta zai haɗa da kai. Wannan jawabi da ne muku a taƙaice ya isa gargaɗi ga dukkan ɗa mai albarka kuma mai neman albarka. Yanzu zan ba ku bayanin yadda za ku zauna tare da mutanen da suka kasa ku ga hali abin yabo. ‘Ya'yana, ku sani a zaman ku na duniya, ko da na raba muku mutane kashi uku, su daga uku ɗin nan ‘ya'yan mutum ɗaya ne, Annabi Adamu. Saboda haka asalin asali mu duk ɗan adam ne, ‘yan uwan juna ne. A wurin Allah ba ɗan wane jikan wane shine yafi kowa daraja ba, a'a, wanda ya fi ka ƙoƙarin aikata abin da Allah ya umarni da aikata, ya fi ka ƙoƙarin gujewa abin da Allah ya ce a guda, to wannan a wurin Allah shine wanda ya fi ka daraja. Saboda haka ya ku ‘ya'yana, idan kuka ga mutum nutsa cikin abin da Allah ya umarni a guje shi, to kuma sai ku guji mutumin nan. Domin ku Hausawa sun ce zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai, zama da lalatacce shi ke kawo lalacewa. Abin da addinin Musulunci ya umarni da shi shine ka riƙa nasiha ga na bayanka, ka kyautata zama da su, ka daure cutarka da suke yi. Idan ka gansu cikin ɓata, ka koya musu abin da zai amfane su, ka shirya da su ga alheri, ka nisanta su daga sharri, ka so su don su samu abin da kake so ga kanka, ka riƙa kau da kai ga yawancin laifinsu idan ku zauna kada ku rabu. Idan kai baka ƙyale ƴan uwanka akan kuskuren da suke maka ba, to za a raba ka nan da nan da su. Ka tuna ƴan uwanka suna taimakon ka cikin dukkan alheri. In wani abu ya bayyana ga ƴan uwanka, to sai ka rufa shi. Ƴan uwanka da abokanka su ne ke kiyaye ka in baka nan, su ke tsawatar da kai in kai kuskure, su ke fansaka da rayukansu da dukiyoyinsu idan ka faɗa halaka. A cikin wani littafi na Larabci wanda wani shehun malami ya rubuta akan fannin tarbiyya, ya ce kada ka manta da ɗan uwanka, domin wanda ba shi da ɗan uwa kamar mai zuwa yaƙi ne ba makami. Wani kuma shehun malami ya ce ka kula da ƴan uwa na gaskiya, domin ku su ne abin dogara masu taimakonka idan ka nemi taimako daga gare su. Ya ci gaba da cewa abokai masoya guda 1000 ba su yi yawa ba ga mutum, amma abokin gaba guda ɗaya ya yi yawa. Idan ka kasance cikin mutane, to ka yi ƙoƙari ka nemi abokai mutane nagartattu, ba abokai lalatattu ba. In kai abota da halakakku, kai ma sai ka halaka tare da su halakakkun nan. Shehun malamin ne ya ce idan kana so ka san halin mutum, to kada ka tambayi kowa labarin halinsa. Abinda za ka yi sai ka tambayi irin halin abokansa, domin ku kowane aboki koyi yake da abokinsa. Abokin ɓarawo ko baya sata yanzu, a gaba ya koya. Abokin mashayin giya ko baya sha a yanzu, a gaba ya koya. Abokin fasiki ko baya fasikanci a yanzu, a gaba ya koya. Abokin azzalimi ko baya zalunci a yanzu, a gaba ya koya. Abokin malalaci ko baya lalaci a yanzu, a gaba ya koya. Haka abokin ɗan caca ko baya caca a yanzu, a gaba ya koya. Abokin shaki ko baya shakkenci a yanzu, a gaba ya koya. Abokin malami ko baya karatu yanzu, a gaba ya koya. Abokin mai ibada ko baya ibada yanzu, a gaba ya koya. Haka zaman duniya yake. Saboda haka kyan ɗabi'a yana daga cikin halaye masu ƙara mutum masoya, ya rage masa maƙiya. Wannan kalma kyan ɗabi'a tana da wuyar fassara, amma abin da muke nufi da ita anan shine in kana mu'amala da mutane, ka nuna fara'a da sauƙin kai da taushin magana da sakin fuska. Ta haka sai ka ja hankalinsu da zuciyoyinsu su karkata zuwa gare ka. Ta haka masu son ka da zuciya ɗaya sai su yi yawa, masu ƙin ka su ragu. In ka samu wannan, sai ka ga dukkan abu mai wuya ya zama mai sauƙi a gare ka. Sai ka ga arzikinka ya daɗu. ‘Yan uwanka masu mu'amala da kai su girmama ka ƙwarai, su baka daraja. Sai ka ga kowannensu yana ta ƙoƙarin tabbatar da abubuwan da za su amfane ka. Hasali ma dai sai ka ga maɗaukakin sarki Allah ya so ka. Annabi wanda tsiran Allah da amincinsa suka tabbata gare shi ya ce Allah ya zaɓi musulunci ya zama addinin ku, sai ku girmama shi da kyawun ɗabi'a da baiwa, domin shi addini baya cika sai da su biyun nan. Waɗansu malamai kuma suna cewa mai kyakkyawar ɗabi'a ya hutar da ransa, ya sa mutane cikin hutu. Haka kuma sun ce amma mai mummunar ɗabi'a, shi wannan mutane suna cikin masifarsa, shi kuma yana cikin wahala. ‘Ya'yana masu albarka, kada ku yarda waɗannan abubuwa su sauya halayenku. Sarauta, samu, talauci, baƙin ciki, ciwo, tsufa, ƙiyayya, Da sauran abubuwan da ke afkuwa ga mutum su jawo matsuwa ko baƙin ciki ko rashin haƙuri ko murna ko girman kai ko shagaltuwar zuciya ko rashin daure cuta. A kowane hali, abin da za ku yi ku ‘'ya'yana shine ku nuna kafuwa da juriya da dauriya da haƙuri domin halin ku yi kyau, ku yi kyakkyawan makoma. Allah ya sa gargaɗin nan namu ya zama mai albarka ga 'ya'ya masu albarka. In ji marigayi Sarkin Musulmi Sir Abubakar CMG KBE GBE a littafin Hali Zanen Dutse. Ko da fatan wanda ya saurara zai yi wa mawallafin addu'a. A nan ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto wannan littafi Hali Zanen Dutse nake muku sallama, ku huta lafiya, mu haɗa a shiri na gaba idan Allah kai mu.